الإمامة.
Babu da yake bayani akan rawani.
عن عمرو بن حريث رضي الله عنه قال:
An samu daga Sayyidina Amr dan Huraithu, Allah ya kare da gare shi, ya ce:
رأيت النبي صلى الله عليه وسلم على المنبر.
Yace na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kan mimbarinsa.
وعليه إمامة سوداء.
Wanda zan shi da baƙin rawani, sallallahu alaihi wasallam, yana kan mimbarinsa kuma ga baƙin rawaninsa, sallallahu alaihi wasallam.
قد أرخى طرفها بين كتفيه.
Kuma annabi ya saki gefen rawanin tsakanin kafaɗinsa biyu, shine nan baya, tsakanin kafaɗar dama da ta hagu. Haka shugaba yake yi alaihi salatu wasallam. Wani lokacin kuma sai ya yi maka haka, wani lokacin sai ya haka, sai ya mai haka, yana yin haka. Lokacin kuma ya bar shi bai na katifai, tsakanin kafaɗar dama da ta hagu, ko kuma ya sako shi a ɓangaren hagu kenan ko? Yadda kana daga nan me za ka karanta? In kana daga za ka ga a a al ha inna Ibrahim la'awwahu a a haka haka ne nuna maka. A wata riwayar ina yin haka, wani lokacin kuma sai ga ya haka. Kaga an da amawali kenan irin nan wani. Duk yana yin su, duk yana yin kowanne yana yi. Sallallahu alaihi wasallam.
رواه الخمسة إلا البخاري.
Marwaita biyar suka rawaito wannan hadisi sai dai al-Imam al-Bukhari.
عن ابن عمر رضي الله عنهما.
Daga sayyidina Abdullahi da Sayyidina Umar, Allah ya yarda da su baki ɗaya, yake cewa:
كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا اعتم سدل إمامته بين كتفيه.
Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance in ya rawani to sai yakan saki wato jelar rawani tsakanin kafaɗansa guda biyu.
قال نافع:
Nafi yake cewa:
وكان ابن عمر يسدل إمامته بين كتفيه.
Shi ma sayyidina Abdullahi ɗan sayyidina Umaru shi ma haka yake, yana sakin wato jelar rawanin nasa tsakanin kafaɗarsa ta dama da ta hagu.
رواه الترمذي.
Imam Tirmidhi ya rawaito wannan.
عن جابر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
An samu daga sayyidina Jabir al-Ansari, Allah ya kara masa yadda, ya faɗa:
ركعتان في إمامة خير من 70 ركعة بلا إمامة.
Raka'a guda biyu ka yi ta ta nafila wadda za ka sa rawani a ciki, ta fi ka yi 70 wadda ba rawani yawan lada, yawan lada. Wanda yana nuna girman wato darajar rawani, sunna ce babba da ƙarfa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hatta a cikin ibada ma, ibada da aka yi ta da rawanin takan fi wadda aka yi ta ba rawanin yawan lada. Tana finta. Kuma wato za a ga shi rawani, Ubangiji yana, ai za a ga ado ne, ai ado ne. Allah kuma ya umarni da yin adam: ya bani Adam khudhu zinatakum inda kulli masjidin, ko wa kulu washrabu wa la tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Khudhu zinatakum inda kulli masjidin. Kowane masallaci za ku zo ku yi ado, ku yi ƙawarku a kowane masallaci. Da saboda haka tuntuni dama su Larabawa rawani yana daga cikin wato kambi ne nasu, al'amaimu tijanul arabi, kambi ne nasu. Mu Ubangiji subhanahu wata'ala, kamar da shugaba yake faɗa, inna Allah ta'ala jamilun yuhibbul jamala. Allah kyakkyawa ne kuma yana son ado. To shi rawanin za a ga ado ne, kuma ina cikin sunna ga ƙarfa ta shugaba sallallahu alaihi wasallam. Wani abu kuma uwa uba shine rawani ya inganta, wato wata sunna ce, duk annabawa suna sa rawani, duk annabi yana rawani, duk rasulullahi suna yin rawani, mala'iku Suna yi. Malaika Jibrilu a sanda ya sauko ya zo ya taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi da wato bataliyarsa ta mala'iku da suka sauko a dagar Badar, ai kowa da rawani ya sauka, kowa da rawaninsa, kuma sun saki kafaɗarsa, aka ce a baina katafin ko duk da rawani suka sauka. Kaga mala'iku suna yi, sunnar mala'iku ce, sunnar annabawa ce, sunnar mursalai ce. To rawani ya sha bamban mu a nan, wato mun ɗauki abin kan wata al'ada. Shi Bahaushe bai ɗauki rawani a matsayin sunna ba, ya ɗauke shi a matsayin al'ada. Al'adar Bahaushe wanda yake rawani a cikin Hausawa ko wace a Afirka ba nahiyar Afirka nan ta yamma, za ga masu rawani daga malamai ko sarakuna ko malamai su kaɗai suke. Yanzu a nan 'yan makarantar nan mutum masu rawanin guda nawa ne? To shi rawani sunna ce ta Annabi sallallahu, ba wai sai ga Malam Bala can na ga da rawanin sa, ga direban mace Malam Bala da rawanin sa. To sunna ce rawani, ba sai malami ba, ba sai saraki ba, ba sai tsoho ba, ba sai dattijo ba, ko yaro ƙarami zai yi shi a matsayin sunnan manzon Allah. Al'ada ce kawai cikin nuna cewa nan ba za ka yi rawani ba sai kai malami ne kai ko kuma saraki. Amma kun ga Sokoto, saboda tarbiyyar Shehu Usmanu, Shehu Usmanu ya raya sunnar rawani, za ka kowa ma rawani yake, kaga da yara da matasa kowa ma rawani yake. To kar mu ɗauki rawani a wajen al'ada, duk wanda yake so ya rawanin sa yi a matsayinsa na sunna. Sannan Shehu Allah ya ta rawani.